Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kuma an sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah kuma ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya maimaita mana. A darasinmu na yau ina so nuna mana wani sirri ne wanda take cikin WhatsApp wanda ba kowa ne ya san da wannan sirrin ba. Saboda wani lokaci za ka ga akwai masu amfani da WhatsApp, GB WhatsApp ko FF WhatsApp. Saboda wani lokaci za ka ga kana so ka tura wa mutum abu, to amma kana son da zarar mutum ya kalli wannan abun ɗin ya goge kanshi, ko kuma dai baka so mutum ya ajiye wannan abun ɗin akan wato ainihin wayar shi. Saboda masu amfani da GB WhatsApp ko FM da dai sauransu WhatsApp ga su nan, za ka ga wani abu kun yi da mutum na sirri, amma sai ka kalla mutum ya ajiye wannan abun ɗin, sannan kuma kai kuma baka buƙatan haka. To insha Allah da zarar ka kalli wannan bidiyon za ka kawo ƙarshen wannan matsalar, ko kuma in ce za ka ga yadda za ka magance wannan matsalar ta yadda za ka tura wa mutum abu babu yadda za a iya ajiye wannan abun akan wayan shi ko kuma ya tura wa wani shi. Da zarar ya kalla abun ɗin zai goge kanshi da kanshi ko da a ce bai so hakan ba. To amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki. To yanzu me za mu yi? Abu na farko da za ka yi a nan shine zai ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Bayan ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, misali sai ka nemi wanda kake so ka turawa wato ainihin wannan hoton ko bidiyo. Yanzu misali a ce wannan ne nake so na turawa a hoto. Yanzu misali a ce wannan ne nake so, Haidar shi ne nake so na tura hoto ko bidiyo. Sannan kuma ina so hoton ɗin da zarar ta je ko kuma ita wannan bidiyon ɗin yana buɗe ta sau ɗaya, wannan bidiyon ɗin ta goge kanta ta yadda ba shi da daman ya iya yayi saving a kan wayan shi, ta yadda ko da a ce nan gaba zai iya yin amfani da wannan abun ɗin. To yanzu ya za mu? Abu na farko da za ka yi, sai ka zo ka shiga ainihin kan sunan shi. Kowa dai ya san yadda ake. Yanzu misali kana so ka tura mai wannan bidiyon ɗin ko hoto. To yanzu ya za mu? Sai ka zo, kowa dai ya san yadda ake a tura bidiyo ko hoto. Sai ka zo ka taɓa kamar haka. Bayan ya kama alamar nan, sai ka zo ka taɓa kamar haka. Bayan ya kama wannan alamar inda za ka tura wa mutum, sai ka zaɓo ainihin bidiyon ɗin ko kuma hoton da kake so ka tura shi wannan wanda kake so ka tura wa wannan abun ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa kamar haka, yanzu misali a ce wannan hoton nawa ne nake so na tura masa, na tura wa shi Haidar ɗin wannan hoton nawa. Bayan na ɗauko wannan hoton nawa ina so na tura masa, kuma ina so da zarar ya kalli wannan hoton ɗin, to hoton ɗin ya goge kanshi ta yadda ba shi da wata baya da daman da zai sake ya ajiye wannan hoton akan wayarsa ko da a ce zuwa gaba, ko kuma wannan bidiyon ɗin. To yanzu ya za mu? Abin da za mu yi a nan shine, a madadin ka taɓa alamar send ɗin, sai ka zo wajen wata alama ga ta nan inda aka rubuta one ɗin nan, ga ta nan za ku kalla wata alama a nan, sai ka taɓa wajen kamar haka. Ga shi nan kun kalla. To bayan ka taɓa kamar haka zai nuna ma alamar one, ga shi nan idan kuka kula. Bayan ya nuna ma alamar one ɗin nan, sai ka taɓa alamar send kamar haka. To already kuna gani yanayin tura hoton ɗin ma za ku kalle shi ya fita daban. To yanzu already hoton ɗin ya riga ya shiga wato ainihin a wajen shi Haidar ɗin wanda nake so na tura. To yanzu ya za mu idan muna so mu ga ainihin hoton ɗin? Misali da yake WhatsApp ɗin guda biyu ne nake amfani da shi. Yanzu bari mu je ku kalla abin da nake nufi. Already hoton ya riga ya tafi. Yanzu misali bari mu koma cikin WhatsApp ɗin mu ɗaya inda za mu ga wato ainihin shi wancan hoton ɗin da muka tura. Ina amfani da WhatsApp guda biyu ne. Yanzu misali ga ainihin WhatsApp ɗin guda ɗaya da nake amfani da shi, sai in shiga kamar haka. Already ga hoton da na riga na tura nan, ga hoton da na riga na tura nan, ga shi nan. Ina buɗe shi kamar haka, ga alamar hoton nan kuka kula ya bayyana, ga alamar one ɗin nan ita ma ta bayyana. Sai in taɓa ainihin kan hoton ɗin kamar haka. Bayan na taɓa zai nuna min alamar in buɗe hoton ɗin. To kun kalla ga hoton da na tura nan. To yanzu already wannan hoton da na tura kun gani, yanzu wannan buɗewan da na yi, idan na fita babu yanda za a yi, ba zai sake bani damar na sake buɗe wato ainihin wannan hoton ba. To haka ko da a ce bidiyo ne ka tura, baka da ba zai already kana fita ba za ka sake samun damar da za ka wato ainihin buɗe hoton ba. Yanzu bari ku kalla abin da nake nufi. Kun gani? Ya nuna min open. Yanzu already hoton ɗin ya riga ya share kanshi kenan, bani da damar da zan sake buɗe shi. Kun gani? Ya nuna min open. Kun gani? To ko da a ce bidiyo ne ka tura, babu yanda za a yi mutum bayan ya kalla sau ɗaya ya sake samun dama ko kuma ya ajiye hoton ɗin a cikin wayarsa. Yanzu misali bari in tura, kun kalla wannan. Yanzu misali bari in sake tura bidiyo.
Ma wancan ainihin WhatsApp ɗin nawa ɗaya. Bayan na shiga kamar haka, sai kai kamar yadda ne da farko. Misali, sai ka nemo bidiyo kamar haka. Yauwa, yanzu misali a ce wannan bidiyon, bari mu nemo bidiyo, short video, sai mu tura saboda muna gwada ne. Yanzu misali a ce wannan bidiyon nawa, bari in gani, wannan bidiyon ɗin ta yi tsawo sosai. Bari mu nemo short video daidai wanda ba za ta ba mu ɓata mana lokaci ba. Tunda yanzu mu muna gwada ne. Yanzu misali a ce wannan bidiyon, tunda short ce, gata, sai mu tura masa. In kalla, gashi alamar one ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa alamar OK. Sai ka zo nan alamar send. Kowa dai ya san yadda ake a tura abu alamar send, sai ka taɓa. To kun kalla, already ga bidiyon ɗin tana wato ainihin processing. Gashi nan tana yi dai. Ku ɗan yi haƙuri. To yanzu already bidiyon ɗin ta riga ta tafi. To yanzu misali bari mu koma ɗaya WhatsApp ɗinmu. Ku gani? Yanzu bayan mun dawo cikin ɗaya WhatsApp ɗinmu, mun kalla ga wato ainihin bidiyon ɗin da muka turo. Already kana shiga zai nuna ma alamar ka buɗe bidiyon ɗin. Bayan ka buɗe kamar haka, zai processing, zai buɗe. Misali bayan ka buɗe ta
عليه كذلك هشاشته الدفاعية هاري ماغواير.
Kun kalla, already ga bidiyon ɗin nan da muka tura. To yanzu already da zarar na fita, ba ni da daman da zan sake koma cikin bidiyon ɗin ta yadda wai ko za a ce zan sake buɗe bidiyon ɗin. Yanzu misali bari ku gani. To kun gani kamar yadda ya nuna a hoton can da na tura na farko, open. To ta haka ne ake a tura mutum wato ainihin bidiyo ko kuma a hoto ta yadda da zarar ya kalla sau ɗaya ba shi da daman da zai sake buɗe wannan hoton ko kuma ya sharing ko kuma ya zauna a cikin wayarsa. Saboda ka kalla ka yi maganin masu wato ainihin GB WhatsApp ko FM WhatsApp ko kuma sauran WhatsApp dai wanda za su yi ta saving na abubuwanka ba tare da kana son hakan ba. Ta haka ne ake yi a wato ainihin magance wannan matsala. Da fatar kun ji daɗin abin da na koyar da mu, inda na yi kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel ta mai albarka, kai ƙoƙari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki.